Kwanaki wani ya yi tambaya ga Facebook, na so in bashi amsa, sai na ga dai kuma har ka kurce ta balin ƙyale shi. Yace wai addinin Tijjaniya duka shekara ce nawa? Sai na so in ba da amsa. Kuna son kusan ko shekara ce nawa? To har shi Tijjanin, barin faro da Tijjani. Ba dangane da Tijjani an ka samu Tijjaniya ba, addinin mabiya Tijjani. An haifi Shehu Ahmadu Tijjani hijirar Annabi na da shekara 1150. 1150. Yanzu shekara nawa muke ciki? Waƙa ya kidan ya wa da abin rubutu. Miƙon biro. To, 1433 ko? 1150 an ka haife shi. Uku nan. 13 an cire biyar. Takwas. Shekarar Ahmadu Tijjani da haihuwa shekara 283 yanzu. Shekaru ne na haihuwa. To kaga sai da an ka haife shi, ya tashi yayi dambe ya kwaraya, ku diba cikin Jawahirul Ma'ani hafo wannan an ce yayi. Sullalla na jabo yayi, yana cikin Jawahirul Ma'ani, ba inji ne ba, cikin Jawahirul Ma'ani sun ka rubuta. Shehu Ahmad Tijjani har sullalla na jabo yayi, ba yaudara ba kenan. To da ya ga wannan ɓaci sannan ya dawo ma addini. Shi na yayi karatu ya karanta da an kai maza ba an ka sa mata suna nai. Don haka duk addinin shekara ce nawa? Shekara ce 100 da wani abu. To addinin shekara 100 da wani abu muka biya. Mu bar na manzon Allah bin Tijjani wa Tijjani. Don haka Tijjaniya ba addini ba ce, ku saki Tijjaniya, Allah bai aiko muku Tijjani, Muhammadu Rasulullahi an ka aiko. Tsakaninku da Allah, in mutum ya yi ƙarya kamar Musailamatul Kaddabi, in nace tsakaninka da Allah Sayyidina Abubakar ya Tijjaniya, kana cewa i. Ha! Sayyidina Umar ya yi Tijjaniya, Usman ya yi Tijjaniya, Sayyidina Ali ya yi Tijjaniya. To waɗanga bayan wucewar manzon Allah suna kowa girma, ba ɗan Tijjaniya cikin su. Cikin sahabban manzon Allah wa ɗan Tijjaniya? Babu. Cikin tabi'una wa ɗan Tijjaniya? Cikin tabi'ut tabi'ina akwai batijjani ko guda? Ko kakan kakan Tijjani ba a haifa lokacin balle a yi Tijjaniya. Shekaran jiya aka kirkiro Tijjaniya, ya ɓashe ku ga banza. An ka samu wani iya sashe nan ne ga Inyas. Cewa an ka Inyasuwa, yasuwa an ka ce kai ka yas. Ka yadda kayan banza ka kama manzon Allah. Manzon Allah aka riƙawa, wancan Inyas mu mun riga mun yadda shi. Muka da shi. Mu manzon Allah mun ka riƙa. Kaji. Don haka duk wanda ya addini ba na manzon Allah ba, wannan ba addini ne ya kai ba. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi, Allah ya sa gama lafiya duniya da duniya, amen. Don Allah menene ƙaho? Ƙaho. Wani bai san ƙaho ba ko? A ko da ki ba mamaki, duk yare-yaren gada an kai Holocaust da ke su san ƙaho. Wanda an kai Holocaust. Wato ƙaho, ina irin ƙahon ga na rago? To iri ne ne wanzammai, eh? O nasa, ƙahunsa wanzammai ke gyarawa in sun ka gyara. In mutum bai da lahiya, kamar misali ya yi noma ko ya yi wani aikin ƙarfi, jini, ko ya faɗi, jini ya daskare mai wani wuri. To nan wurin nan hanyar da ake bi a cire wannan jini da ya mutu, in akwai mataccen jini, to shi kenan sai a zo, sai wanzamman, ban san wanda suka yi ba, sai su liƙa ƙaho. In su tsaga aka fara yi, sai a zo a tsaga wurin. In an ka tsaga wurin, to, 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 kuna da ji. In an ka ja yayi tuli, sai an sa ƙahon an ja ko? Kaga duk an jawo jinin, lokacin sai a tsage, saboda wannan mataccen jini sai ya fito. In ya fito lokacin nan sai a abin ga shi aka ce makaho.
Kuma akwai wani ɗan hoda Akwai wani ɗan hoda wanda ba a tsaga.
Eh? To.
Ja ɗaya aka yi sai ga ƙulli sun mutu an washe.
Ok, to an fashe. To daɗa to. To ka dai ji ƙaho, ka zo in ɗaya ya ƙara ma bayani. Sai idan mutum zai yi azumi ya ce nawaitu saumu Ramadan da baki, a bai halatta ba. Ba karanta Izziya ba halan. Izziya ya ce niyya ba ta zuciya. Anniyatu mahallu halqalbu. Zuciya nan ne bagiren niyya, abin da ka kudurta shine niyya, ba abin da ka faɗi da baki. Allahumma inni nawaitu kaza, tsakanin da Allah bai tabbata ba. Menene hukuncin masu kabbara lokacin da liman na huɗu ba ranar Juma'a? Waƙa ya amsa ga tambaya. Me a hukuncin masu kabbara liman na huɗu ba ranar Juma'a?
Eh?